One Arewa TV.
Muke ciki. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kwana 5 da suka wuce mun ji sakonka. Kuma da muka ji sakonka, mu da kai dama can kana jam'iyyar ka na PDP, muna jam'iyyar mu na APC. Kana gidanka, muna gidanmu, muna zaman lafiya. Amma fa ka saukano. Kuma ka ba da bashi. Kuma yau za mu biya bashin, insha Allah ta'ala. Mun ji saƙonka wa mai girma shugaban kasa, kuma mun ji saƙonka wa mutanen APC. Kowa ya sani, mai girma shugaban kasa ba sa'anka ba ne a siyasa. Ni sanata da ke wakiltan Bauchi ta Kudu, ni ne sa'anka, ni ne ajinka a siyasa. Ba dan komai ba, ba dan komai ba, ni da kai rana ɗaya muka shiga siyasa. Da ni da kai mai girma Malam Isa Yuguda, tsohon gwamna, shine uban gidanmu. Allah ya yi ka, ka yi sanata, kuma Allah ya yi ka yi minista, kuma gashi Allah yanzu ka yi gwamna. Wannan dama Allah ya rubuta ma sai ka yi, ba mu da ja akan wannan. Zaɓen da aka yi a 2023, ka fito neman shugaban kasa. Da kuka je primaries naku na PDP, da kuri'anka da ka je Bauchi da shi ka naɗe ka dawo. Kuri'a 20 na delegate ɗinka da shi ka dawo Bauchi. Shi kuma mai girma shugaban kasa Bola Tinubu ya fito takara da gaggan 'yan siyasa, aka yi primaries, ya ci zaɓe. Bayan haka ya tsaya zaɓe, ya ci zaɓe. To kaga ka zo ka kwatanta kanka da mai girma Tinubu, ai ma abin akwai rashin hankali ciki, akwai renin wayo. Kuma da kake cewa za ku kira shugaban kasa, ya hau ɗakinsa ya kulle ya kashe wayoyinsa. Su 'yan PDP kansa sun sani cewa wallahi bai taimake su ba, sai ran da zaɓensa ya zo ya tashi ya yi gwagwarmaya. To jam'iyyar da ka zo ka mata anti-party, ita kuma za ka je kuma manyan gagga sun sa maka ido. To a hirɗinku jam'iyyar PDP. Kuma muna sanar da ku, ina tabbatar muku cewa jihar Bauchi, jihar Bauchi, jihar Bauchi, talaucin da ake fama, wallahi ina tabbatar muku ƙarƙashin gwamnatin Bala Abdulkadir ne, Kauran Bauchi. Kowa ya sani. Bari muku misali. Mun ji ya ce an kawo, mun ji an ce ya ce gwamnatin Tinubu ba gwamnatin cin mutunci. Don girman Allah, tun da aka yi jihar Bauchi, an taɓa gwamna mai cin mutuncin mutane irin Kauran Bauchi? An taɓa gwamna mai ƙwacewa mutane filaye irin Kauran Bauchi? An taɓa gwamnati da ta kawo talauci na family and friend irin wannan gwamnatin na PDP?
Cin mutuncin sarakuna.
An taɓa gwamnatin cin mutuncin sarakuna irin wannan gwamnatin?
Malamai.
Da cin mutuncin malamai, an taɓa irin wannan gwamnatin? To ina tabbatar muku talauci da ake fama, wallahi gwamnatin jihar Bauchi ita ta sassa mana shi. Kuma bari in gaya muku, ni sanata ne da ke wakiltar Bauchi ta Kudu. Duk abin da ake damawa Abuja ido na ake yi. Ina gaya muku, bara 2023 zuwa January, abin da jihar Bauchi ta karɓa, ta karɓi sama da naira biliyan 144 daga federation abin nan. Ina kuɗin suke? Ya fito ya karyata abin da na faɗa. Daga watan 1 zuwa yau, gwamnatin Bauchi ta karɓa sama da naira biliyan 47. Kuma zuwa ƙarshen shekarar nan za ta karɓi kuɗi kimamin da kai naira biliyan 195. Amma yaushe zai zo ya tsaya ya yi ƙarya ya ce wai gwamnatin APC ta kawo yunwa, bayan kai ne Kake riƙe da lalitan jihar Bauchi, me kake yi wajen kawo sauƙi cikin tsanani da ake ciki? To 'yan Bauchi suna kallon ka, kowa yana ganin ka. Ina tabbatar muku cewa yanzu kaman wata 6 da suka wuce akwai
bashin 300 billion.
Ina zuwa. Akwai trailer na dawa da aka bayar trailer 70 a kawo jihar Bauchi. Jihar Bauchi an baku? An baku? Ina ya kaita? Zo ku tambaye shi. Akwai taki da aka bayar trailer 70 a kawo Bauchi kyauta. Amma yanzu ya zo yana saida muku. Ya zo yanzu yana saida muku akan naira 20,000. Kwanan nan an ba da shinkafa trailer 20 a kawo 'yan jihar Bauchi. Ya baku? Ya baku? Ina ya kaita? To wa ya riƙe kuɗaɗen jihar Bauchi da abincin da ake aikowa da gwamnatin tarayya? Wa ya riƙe? Wa ya riƙe? To kuma kowa ya sani ya je ya ciyo bashi na sama da naira biliyan 300. Kuma harkan hanya ko harkan kwangila hanya, duk wata kwangila da kaga ake yi kamfanin nan shi ya kawo ta, kamfaninsa ne. Kamfaninsa ne. Mu muna zaman lafiya da kai ba, muna zaman lafiya da kai, ba mu neme ka da faɗa ba, kai ka sauko mu ka zage mu. Shi yasa na ce yau za mu biya ka bashi guda ɗaya, kuma za mu saurare ka mu ji martaninka, kuma muna da dozin da za mu zo mu amarwa mutanen jihar Bauchi. Abun da zan faɗa na ƙarshe shine kowa ya sani gwamnatin jihar Bauchi ne ta je unguwan GRA, unguwanmu, ta je ta gama sai duk gidajen makwabta, ta gina wa gwamna gida mai sama ɗaki sama da 60. Waɗanda suka je suka faɗa mutane suna yunwa, a je a gina irin wannan gida maƙudan kuɗi sama da biliyan 10. Don gir Allah, me za ka je ka gaya wa Allah?
Babu. A kamfen ɗinsa ya ce ni na taɓa canza gida.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.